جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
‘Yan uwa, a yau Juma'a 12 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 2 miladiya 2023 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau za mu ratse daga jeren giyar kuɗubobi da muke kai wanda suke bayani game da wani ɓangare na tarihin rayuwar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Dalili akan wannan shine kasancewar mun zo wata gaba wanda ana fuskantar wani al'amari mai matuƙar muhimmanci, kuma mutane suna nan kowa yana faɗan albarkacin bakinsa, wani ya faɗa a bisa ilimi, wani ya faɗa a bisa jahilci. Sai zama wajibi duk wanda yake da wata dama cikin damammaki na ya gaya wa mutane, to lallai ya wayar da kan al'umma game da al'amarin da ke fuskantansu a gabansu. Ya ku ‘yan uwa muminai, huɗubar mu ta yau magana za ta yi ko za ta fara akan al'amarin siyasa a musulunci. Domin da yawa cikin mutane, musamman waɗanda suke ‘yan siyasa zalla, suna ganin cewa baya halasta ko bai cancanta ba ko bai dace ba a ce malamin addini yana tsoma bakinsa a cikin al'amura na siyasa. Wanda kuma abin da hakan yake nunawa shine su waɗannan koda suna da sunayen musulmi to ba su fahimci musulunci ba. Kuma wannan tunanin shi aka saki, aka baza, aka yada a cikin al'umma. Ya kasance duk wani malami da zai ce wani abu a ɓangaren abin da ya shafi siyasa, sai a riƙa ganin ya shiga gonar da ba tasa ba, sai a riƙa ganin ya yi shishigi, ya yi abin da bai kamace shi ba. To da wannan nake ganin ya zama wajibi a wuyana in yi bayanin gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore na abin da yake da alaƙa da wannan al'amari na siyasa. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika ni da ku baki ɗaya, mu taru mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoronsa, mu kuma kula da shi, mu kiyaye shi, kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, al'amarin siyasa a musulunci, wannan wani al'amari ne wanda tun da musulunci ya zo, to tare suka zo gaba ɗaya. Domin wannan kalma ta siyasa, idan ka ɗauke ta ma asali ba mu da ita a yarenmu na Hausa, kuma ba yaren Yarbanci ne ko Iyamuranci ko Turanci ko wani yare cikin yaruka ba, in ba Larabci ba. Kalmar siyasa da muke amfani da ita, kalma ce wacce take da asali a Larabci, wanda tun a zamanin jahiliya Larabawa suna amfani da ita, za mu jiya suke amfani da ita. Kalmar siyasa masdar ne, shine tushen wannan kalma na sasa ya susu. Idan aka ce sasa ya susu, malamai suka ce ana maganar dukkan wanda zai tsaya akan wani al'amari domin ya ga ya kula da shi, ya inganta shi, wannan shi ake kira siyasa a harshen Larabci. Mu duba Lisanul Arab na babban malami Ibn Manzur. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, akan wannan ne aka sami Alhuraqatu bintun Nu'man ibn al-Munzir. A lokacin jahiliya suka yi rayuwarsu. Ita diyar sarki ce, mahaifinta shine sarki a garinsu, wanda sun yi rayuwa ne a ɓangaren Iraki. Yana da ƙarfin iko, amma a wannan yankin gabaki ɗaya a wannan lokaci, ƙarfin iko mafi ƙarfi shine ƙarfin iko na Farisawa. Domin a wannan zamani An yi masu ƙarfin iko ne dauloli guda biyu, su suke danne kowa, da daular Farisa da kuma daular Ruma. Su waɗannan Larabawa ne, Farisawa kuma waɗannan ba Larabawa ba ne, Farisanci suke yi. Shi kuma Kisra na Farisa shi ne sarki na wannan yankin gaba ɗaya, duk wani sarki ma a ƙarƙashin sarautarsa yake. Sai shi sarkin ya ga ita wannan Alhurakatu ɗin, diyar Annu'man ibn al-Munzir, wanda shine sarkin garinsu, ya ga yana son ya aure ta. Shi kuma mahaifinta yake ganin ba zai ɗauki ɗiyarsa ya miƙa aurenta ga wanda ba Balarabe ba. Dukansu suna addini ne na maguzanci, amma wannan ba Farishe ne, wannan Balarabe. Sai yake ganin akwai wani ƙasƙanci ya ɗauki ‘yarsa ya bashi. Sai ya ce wa wannan sarki, ka kwantar da hankalinka, za mu kai ta a shirya ta, a kimtsa ta, a yi mata diri irin yadda ya dace da mukami na sarki irinka. Da ya ɗauke ta sai ya tura ta Masar, ya ce a je can a aje ta. Lokacin da sarkin Farisa ya gane an yaudare shi ne, ba za a bashi ba, sai ya zo ya yi amfani da ƙarfin iko da ƙarfin soji, ya kifar da wannan daular, ya kuma kashe wannan sarkin, saboda an hana shi wannan ya. Ita kuma tana can. A lokacin da ta samu labari, ta ga yadda suke yawo a matsayin 'yan gudun hijira, shine cikin baitocin da ta yi ta kawo wannan baiti tun a jahiliya kafin musulunci. Ta ce, fa baina nasusun nasa wal amru amruna idza nahnu fihim suqatun natanassafu. Ta ce a baya muke jagorantar mutane, muke ɗora su akan abin da ya dace, muke hana su aikata abin da bai dace ba, faɗa da umarni da hani duka yana hannunmu. Amma a yau ku dube mu yadda muka zama, mun zama kamar wasu tumaki, ana kora mu can, ana kora mu can, ana rarraba mu gaba ɗaya. Mahallu shahid a wannan baitin, ta yi amfani da kalmar siyasa, fa baina nasusun nasa wal amru amruna idza nahnu fihim suqatun natanassafu. Ashe wannan kalma ta siyasa Larabawa suke da ita, kuma suke amfani da ita. Kuma ma'anar da suke nufi in sun ce siyasa shine tsarin shugabanci wanda zai kula da kawo alkhairi da amfani, ya kuma tunkuɗe dukkan wani sharri da cuta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi amfani da wannan kalmar ta siyasa. Idan muka duba hadisin da al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Banu Isra'ila sun kasance waɗanda suke zama shugabanni, su ne shugabannin ƙasa, su ne sarakuna, su ne jagorori a cikin al'umma akan abin da ya shafi addini da rayuwa. Waɗanda suke ɗaukan wannan gabarin su ne annabawa a cikin Banu Isra'ila. Don haka duk lokacin da wani annabi ya mutu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tashi wani annabi ɗin da zai maye gurbin wancan annabin, don baya yiwuwa a ƙyale mutane haka su rayuwa ba tare da shugaba da zai ce a yi ko a bari ba. Ya ce kanat Banu Isra'ila tasusuhum al'ambiya'u, tasusu daga siyasa ne. Al'imamun Nawawi a sharhin da yawa Sahihul Imami Muslim ya ce da annabi ya ce tasusuhumul anbiya'u, yana nufin suke jibintan al'amuran al'ummansu gaba ɗaya, kamar yadda sarakuna da sauran shugabanni da jagorori suke jibintan al'amuran talakawansu. In an ce siyasa shine a tsayu akan abu don ɗora shi a tsari wanda zai jawo mishi alkhairi ya gyara shi. Wannan a lugar Larabci kenan. Idan an ce siyasa, to ana magana ne akan abin da ya shafi shugabanci, wanda kuma wannan shugabanci za a yi shi ne domin kawo amfani da kuma tunkuɗe cuta. Idan mun dawo wurin malamanmu na musulunci, su ma sun kalli siyasan nan ta ɓangarori daban-daban, suka fahimci cewa addininmu ba a raba shi da siyasa. Don haka suka yi zantuttuka masu yawa don bayanin mecece siyasa a musulunci. Daga cikinsu akwai wanda ya tafi akan cewa siyasa shine shugaba ya ɗauki gabari Na yin zartar da wani al'amari cikin al'amura wanda yake kallon akwai maslaha a ciki, ko da ko wannan al'amarin babu wani dalili na Alƙur'ani da ya ambace shi, babu wani dalili na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ijma'i ko kiyasi da ya ambace shi, matuƙar ya ga akwai amfani ko kuma kawar da barna da tunkuɗe cuta, to idan yayi wannan ya yi amfani da siyasa. Ya ku ‘yan uwa musulmai masu albarka, Ibn Khaldun, babban malamin tarihi, ya faɗa a cikin shahararren littafinsa Muƙaddima, ya ce idan aka ce siyasa a musulunci, to ana nufin a ɗauki al'umma gaba ɗaya a ɗora su akan wani tsari wanda fahimtar shari'a ta zo da shi, wanda wannan tsarin shi zai jawo musu amfani na duniya da na lahira, wanda kuma gaba ɗaya rayuwar dama ana sa neman amfanin duniya ne don gyara lahira ɗin. Ya ce domin dukkan rayuwa ta duniya gaba ɗayanta tana komawa ne a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, ana kallon amfani da moriya da ci gaba da irin tasirin da mutum yake da shi ne da irin fa'idar da ya samu idan an kalli irin yadda ya rayuwarsa da kuma irin yadda rayuwarsa ta duniya ta gina masa rayuwarsa ta gidan lahira. Mu duba Muƙaddima ta Ibn Khaldun, yadda ya bayo wa fassarar siyasa a musulunci ma'ana kenan. Ya ku ƴan uwa musulmi, idan muka kalli wannan sai mu fahimci cewa ashe siyasa wani ɓangare ne wanda ba ka ɓare shi, ka wance kalar da shi, ka ware shi daga addinin musulunci. Babu bambanci a musulunci tsakanin addini da siyasa. Idan muka kalli shi a haka sai mu fahimci cewa shi ma Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shi ma ya riƙa amfani da siyasa ta hikima wacce take kan doron shari'a a irin hukunce-hukunce da dokoki da yake kabawa. Mun ga dai yadda ya kawo tsare-tsare wanda zai tabbatar da kafa daular musulunci a Madina. Ya gayyato dukkan ɓangarori ga baki ɗaya, ya gayyato Ausu, ya gayyato Khazraju, ya gayyato Yahudu, ya gayyato Larabawa waɗanda suke maguzawa ne mushrikai, bayan mutanen Madina muhajirai, dukansu ya dunkule su a wuri ɗaya, aka yi wata irin doka da ta shafi kowa da kowa, wanda idan ka kalli Alƙur'ani mai girma babu inda aka ce a yi wannan ɗin, amma fahimtar addinin ya sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi wannan aiki. Ya gudanar da tsari na shugabanci, shine shugaba addini kuma shine shugaba a rayuwa. Wannan yake nuna mana cewa mu al'ummar musulmi ba a raba tsarin bauta na ibada a addini da kuma tsarin gudanarwa da jagoranci na shugabanci. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Akan wannan ne manya-manyan malamai na musulunci magabata suka yi rubuce-rubuce masu yawa a cikin littattafansu, suna yin bayani game da tsarin siyasa a musulunci. Idan muka ɗauki a matsayin misali littafin As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahin Ra'i war Ra'iyya, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rubuta wannan littafi. Daga farkon shi har ƙarshen shi yana bayani ne akan tsarin siyasa a musulunci. Idan muka kalli littafin da ɗalibinsa Ibn Qayyim ya rubuta, ya rubuta Al-Turuqul Hukumiyya fi Siyasati Shar'iyya, shi ma abin da yayi kenan. Idan muka kalli littafin Al-Ahkamu Sultaniyya, Al-Imam Mawardi, shi ma abin da yayi kenan. Idan muka kalli Al-Ahkamu Sultaniyya na Abi Ya'la Al-Farra, shi ma abin da yayi kenan. Da sauran malamai magabata da ma waɗanda ake rayuwa da su a wannan zamani, waɗanda suka yi rubuce-rubuce masu tarin yawa a wannan ɓangare, dukkansu dai idan suka kawo maganar siyasa, to a takaicen takaitawa suna cewa siyasa ba komai ba ne face tsare-tsare na al'amuran gudanar da ƙasa ko al'amuran gudanar da jiha ko al'amuran gudanar da ƙaramar hukuma ko ma gunduma gaba ɗaya. Amma ai waɗannan tsare-tsare ɗin akan wani bigire wanda zai tabbatar da jawo maslaha, amfani ga al'umma ɗin gabaki ɗayansu a cikin ƙasa da kuma wajen ƙasa. Ya ku ‘yan uwa musulmai, idan muka kalli nasoshi na shari'a, shin wannan kalmar a Alƙur'ani ta zo a matsayinta na siyasa haka da wannan ma'anar?
Allah Maɗaukakin sarki bai ambace ta ba, amma Allah ya yi amfani da wasu kalmomi waɗanda suna ƙunshe da ma'anar da ita kalmar siyasa take ƙunshe da ita. Waɗannan kalmomi, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi amfani da kalmar alhukumu, ana nufin shugabanci. Ya yi amfani da kalmar almulku, ana nufin shugabanci. At-tamkinu ana nufin shugabanci. Al-istikhlafu ana nufin shugabanci. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya kawo waɗannan bayanai a cikin Alƙur'ani mai girma a ayoyi masu yawa, kamar inda Allah mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa, ya ce kuma kai jagorance su, ka riƙa yanke hukunci a tsakaninsu da abin da Allah ya saukar da shi zuwa gare ka. Kar ka yadda ka bi son zuciyarsu, kuma kai hankali, kai kaffa kaffa da su, kar su fitine ka, su raba ka da wani ɓangare na irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a gare ka. Lallai idan ka kira su, ka jagorance su a tsarin duniya da irin tsari na addini, suka juya baya, suka ƙi, to ka sani ba abin da ya hana su yin haka sai kasancewar Allah yana nufin ya azabtar da su da wani ɓangare na irin zunubai da ɓarnar da suka aikata a baya, domin mafiya yawan mutane fasikai ne. Ya ce yanzu tsarin hukunci na jahiliya suke nema, wa ya fi kowa iya tsarin hukunci da yanke hukunci ɗin sama da Allah Maɗaukakin sarki? Babu, ba kuma mai fahimtar haka sai mutane masu yaƙini a addininsu na gaskiya. Mu duba aya ta 49 zuwa aya ta 50 a cikin Suratul Ma'ida. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa aya ta 53 da aya ta 54 a Suratul Nisa'i. Allah mabuwayi da ɗaukaka yake cewa koko suna da wani rabo ne na mulki, sai ya zan ba su baiwa mutane wata dama komin ƙanƙantanta ko da naƙiri ne, wanda wannan naƙiri ɗin shine wannan labule ko wannan ɗan ɓawo da ke bayan ƙwallon dabino, ko da kamar wannan ba sa baiwa mutane don komai yana hannunsu, koko suna yi wa mutane hassada ne akan irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na falala daga gare shi. Hakika mun baiwa Annabi Ibrahim da mutanen gidansa, mun ba su littafi na annabta, mun ba su hikima annabta, sannan mun ba su mulki wanda yake mai girma. A cikin waɗanda suka aka kira zuwa gare su akwai waɗanda suka yi imani da shi Annabi Ibrahim, akwai kuma waɗanda suka tsaya suka hana a bi shi, a yarda da shi. Su ba su yi imani ba kuma sun hana a bi shi, amma wutar jahannama ta isa ta zama mai ƙuna ga dukkan wanda ya bijirewa dokar Allah Maɗaukakin sarki. Hakanan idan muka dawo Suratul A'rafi, mu duba aya ta 128 da aya ta 129, Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari, ya ce Annabi Musa ya gaya wa mutanensa, ku nemi taimako a wurin Allah, ku yi haƙuri akan irin abin da Fir'auna da mutanensa suke yi muku na ƙuntatawa da azabtarwa. Ku sani duniyar gaba ɗaya ta Allah ce, kuma yana gadar da ita ne ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa, kuma kyakkyawan ƙarshe yana ga bayin Allah masu jin tsoron Allah, masu taƙawa. Sai mutanen Annabi Musa suka mai da baki suka ce, kafin ka zo an cutar da mu, an riƙa yanka 'ya'yanmu maza, ana bautar da 'ya'yanmu mata, ana sa su aikin abin kunya. Yanzu bayan ka zo an ci gaba da yi mana wannan azaba. Sai ce da sannu Ubangijinku zai halaka wannan maƙiyi naku ya kuma mai da ku ne shugabanni a bayan ƙasa. Kujerar da Fir'auna yake takama da ita, Allah zai barar da shi ya ɗora ku a kai, sannan ya tsaya ya sa ido ya ga kuma ku ya za ku gudanar da al'amuran al'umma. Ya ku ‘yan uwa musulmi, duka waɗannan ayoyi Allah ya kawo su yana maganar tsarin shugabanci, wanda wannan ɗin shine siyasa. Haka Allah ya faɗa idan muka duba aya ta 55 a cikin Suratul Nuri, ya ce Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari, lallai zai sa su zama su ne jagorori, su ne shugabanni, su ne shugabannin ƙasashe, su ne gwamnoni, su ne ciyamomi, su ne kansiloli, su ne masu riƙe da madafan iko. Waɗanda suka yi imani Allah ya alkawarin zai musu wannan, kamar yadda ya ba da irin wannan matsayi da iko ga waɗanda suka gabace su. Sannan zai tabbatar musu da addinin nan da ya yarje musu su bauta masa da irin wannan addini ɗin.
Sannan kuma zai canza musu yanayi da hali da suka tsinci kansu a ciki na firgici da tsoro da tashin hankali. Allah ya yi mana waɗannan alƙawura, sai dai ya ba mu sharaɗi. Sharaɗin shine ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, su bauta mani ni kadai, kar su haɗa ni da kowa a wurin bauta. In muka bauta wa Allah a zahiri da baɗini, muka yi ɗa'a da biyayya ga Allah a dukkan al'amuranmu, to mu tsaya mu ga abin da zai faru. Ya ku ƴan uwa muminai masu albarka, hakika muna buƙatar komawa ga Allah a cikin dukkan al'amuranmu. Yanzu irin abubuwan da suke faruwa a ƴan waɗannan kwanakin, na san baya wa kowa daɗi a cikinmu, amma wanda bai mishi daɗi Allah ne masani, sai wanda yake bai samu damar a hannunsa ba. Wanda duk ya samu dama shi a hannunsa, ƙoƙari yake yi ya ga ya cutar da ɗan uwansa. Yanzu yadda aka takaita yaɗuwar kuɗi a hannun al'umma, ina masu POS, an fito da wasu hanyoyi na cin riba a fili. Ka kawo tsofaffin kuɗaɗe a baka sababbi, amma sai ka ba da adadin da ya wuce wanda za a baka. Riba ce wannan, kuma wallahi riba za ta iya jawo mana bala'in da ba ma tsammani. Duk wanda yake wannan harkar ya ji tsoron Allah, ya daina, ya bari. Wannan ba zai sa mishi arziki ba. Kuma ci gaba da samun dacewa ga mutum wallahi ba komai ba ne face gyara lahirarsa. Amma kowane matsayi mutum ya kai, idan bai waiwayi lahirarsa ya gyara ta ba, wallahi ya yi wa duniya zuwan zomo. Kuma wallahi yadda waɗanda suka wuce suka mutu, haka shi ma zai mutu. Wata rana ma ko sunan shi ba za a ji ba. Kuma abin da ya aikata haka nan yana nan, shi zai iske a lahirarsa. Idan mutum ya mutu, abu uku ke raka shi: dukiyarsa da dangi da ‘yan uwa da kuma aikinsa. Da dukiyarka da ‘yan uwa da danginka duka za su dawo. Abin da zai zauna da kai a cikin kabarinka shine aikinka. Mu ji tsoron Allah masu POS. Sannan yanayin yadda kuma ma in ba a yi wancan ba, irin yadda ake sa wa mutane wani irin haraji mummuna mai tsauri, a ce a kowace naira 1,000 sai an cire naira 100. Wasu ma suna cirewa ya wuce haka. A baya kafin wannan bala'in, idan ka je cire naira 10,000, naira 100 za a cire. Yanzu an ninka shi sau 10. In za ka cire 10,000 sai dai ka ba da naira 1,000 ko ma fiye. In za ka karɓi naira 10,000, to a account da za ka tura musu sai dai ka tura musu naira 11,000. Wani irin haɗama ne wannan? Ba za mu ce haramun ba ne, amma mu ji tsoron Allah, mu sauƙaƙa wa junanmu. Mu ji tsoron Allah, mu sauƙaƙa wa junanmu. Irin abubuwan da ke faruwa kenan. Mu samu wancan damar ba za mu same ta ba sai mun bauta wa Allah, mun yi mishi cikakkiyar biyayya da da'a, sai mun kauce wa saba masa da kuma haɗa shi da wani a wurin bauta. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. A sunnar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kalmar siyasa kamar yadda muka ji a wannan hadisi na Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce Banu Isra'ila annabawansu su ne gwamnoninsu, su ne shugabannin ƙasashensu, su ne ciyamominsu. Kowane mataki na shugabanci annabi shi yake riƙe wannan matsayin. Da ya zo magana sai ya ce tasusuhumul anbiya'u, kanat banu Isra'ila tasusuhumul anbiya'u. Duk wannan yana nuna mana cewa ashe akwai al'amarin siyasa a musulunci. To idan muka kalli siyasa ɗin a musulunci a dunkule, wani irin ma'ana za mu bata? Tsari wanda zai kawo shugabanci na gari, irin shugabancin da zai tabbatar wa mutane da dukkan abin da suke nema na maslaha, na alkhairi, na amfani, na ci gaba, ya kuma tare wa mutane dukkan abin da suke tsoro na fargaba da kunci da matsi. Mu muna rayuwa a ƙasar mu ta yau ta Najeriya, an ƙaƙaba mana wani tsari na dimokuraɗiyya, wanda a wannan tsarin Ta wannan tsarin ne kaɗai za a bi don a samar da shugaba. Amma har yanzu mun kasa gane ciwon kanmu. Mu sani cewa na ce mun kasa gane ciwon kanmu. Akwai waɗanda suna da tunanin in ma suka je suka jefa ƙuri'ar kamar sun taimaki wani ne. Duk wanda ya san abin da yake yi ya san in zai jefa ƙuri'a kansa zai ma. In zai jefa ƙuri'a zai taimaki kansa ne. Don haka ba zai yarda ya amfani da wannan damar ya jefa a inda abin da zai dawo bala'i ne kuma ya sauka a kan shi ba. Al'amarin shugabanci a musulunci ya wuce wasa. A don haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa hadisinsa ingantacce, ya ce idan mutum uku suka kama hanya za su yi tafiya, kar su yarda su fara tafiyar sai sun zaɓi guda ɗaya zama shine shugaba. Mutum uku. Idan za a yi zamantakewa tsakanin mutum biyu, mata da miji, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ƙarara ya ce miji shine shugaba. To ya kake tsammani ga anguwa ko ƙaramar hukuma ko jiha ko ƙasa irin tamu? Sai muke ganin cewa tsarin samar da shugabanci ba wani abu ne mai amfani ba. Ai ko irin yanayi da halin da muke ciki a yau, a yanzu, ya tabbatar mana cewa lallai samar da shugabanci yana da tasiri wurin ci gabanmu ko kuma komawa bayanmu. A ɓangaren tsaro, idan akwai shugabanci mai inganci, za a tare mana wannan. A ɓangaren tarbiyya za a tare mana wannan. A ɓangaren arzikinmu da dukiyarmu da samar mana da ayyukan yi za a tare mana wannan. A ɓangaren mutuncinmu za a kare mana wannan. Duka wannan ba ma buƙata, ya sa muke ganin ba sai mun je mun jefa ƙuri'a ba. Kowanne daga cikinmu yana buƙata. Al'amarin shugabanci al'amari ne wanda musulunci ya bashi muhimmanci, kuma baya halasta gare mu mu mi wasa da wannan damar da muka samu yanzu a hannunmu. Tunda an ce sai na jefa, sai ka jefa, sai wancan ya jefa, in aka tattara sai a ga waye fi yawan ƙuri'a shine ya zama shugaba. To mu amfani da wannan damar, mu tsaya mu natsu, mu saurari irin sifofi na shugaban da ya dace mu zaɓa, ko mu cire son zuciya, mu cire kwaɗayi. Duk abin da za a baka ba zai maka arziki ba, kuma in an baka shi kenan baka da wani dalili na in an yi maka ba daidai ba ka fito daga baya kai magana. Mu kalli wannan, sannan mu zaɓi irin shugabannin da suka dace da mu, wanda a kuɗubobinmu na gaba idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa, insha Allahu za mu ji su, za mu ji muhimmancin shugaba a cikin al'umma, sannan za mu ji wane ne irin shugaban da ya kamata mu zaɓa, wanda mu za mu ɗauki amanar rayuwarmu da ta ‘ya'yanmu da kowa namu da komai namu mu danka a wuyansa. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa khudh bi nawasina lil-birri wat-taqwa. Allahumma aminna fi awtanina wa adim al-amna fi rubu'ina وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وأمننا وبلادنا واقتصادنا واستقرارنا وأعراضنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا واستقرارنا وأعراضنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لأبرك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم تقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد ومن كل من يساهم في نصرة دينك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات واستر لهم العورات وأمن لهم الروآت وخفف لهم اللوآت واهد لهم الذريات وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. يا من لا إله لنا غيرك فندعوه ولا رب لنا سواك فنرجوه. نسألك مسألة المسكين ونبتهل إليك ابتهال الخائف الضرير وندعوك دعاء الخاضع الذليل، دعاء من ذلت لك رقبته وخشعت لك نفسه ورغم لك أنفه وفاضت لك عيناه. نسألك من فضلك العظيم وخيرك العميم أن تجعل لنا وللمسلمين جميعا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل عسر يسرا، ومن كل عيب سترا، ومن كل خوف أمنا، ومن كل ذنب توبة، ومن كل فقر غنى، ومن كل ضلالة هداية، ومن كل غواية رشدا، ومن كل عجز قدرة، ومن كل ضعف قوة، ومن كل بعد قربا. وارزقنا اللهم من حيث لا نحتسب. اللهم يا شافي كل المرضى، نسألك أن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن تغفر لموتى المسلمين أجمعين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين.